Nabiyyin wa bil islam dinan. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Don Allah malam, idan mata za ta yi azumin nafila sai ta nemi izinin mijinta, to shi kuma mijin idan zai yi sai ya nemi izininta ko kuwa?" Asali shi mace tana ƙarƙashin jagorancin mijinta. Idan za ta yi azumin nafila ta gaya wa mijinta saboda ya kawo mata abin buɗe baki. Dan ka san matarka tana azumi, ya kamata a ce an ɗan kawo mata tsire ko balangu ko a siyo mata lemo da ayaba, kaga an kyautata mata. To kaga in bata sanar da kai za ta yi azumi ba, kaga ba ta samu abin buɗe baki ba. Kaga abu na farko kenan. Abu na biyu, mutum zai iya gano wata sha'awa ta taso masa ya faɗo mata da rana. Sai ya zo ya shirya, ya shirya, ya shirya, ta ce azumi nake. Kaga ai dole a yi rigima. Wallahi wani sai ya karya azumin. Amma ya san kina azumi ba zai ma je ɗauko rigima ba, ya san cewa. Sannan abu na uku, idan kina azumi ya ga ba a gama abinci da wuri ba, ya san yau kina jin kishirwa. Duk abin da yake so a yi da wuri, ya zo ta raba a yi shara ba ko ba a gyara kaza ba a yi kaza ba, sai ce ya baki uzuri saboda azumi. To saboda haka akwai hikimomi da yawa na mace ta sanar da mijinta za ta yi azumi. Amma shi ya sanar da ke yana zai azumi, ai dama dole zai sanar, tunda wa zai dora abincin sahur, wa zai, ai dole ma ki san yana azumi ke, saboda da zai ci a kawo masa abin sahur, zai ci a kawo masa abin buɗe baki. Kuma bai gaya miki yana azumi ba, ya cuci kansa, domin zai dawo ba a yi masa abin buɗe baki ba, ba a yi masa abin sahur ba. In ga shi ana gaba ma ko bai gaya miki ba, ya kamata ki san yana azumi. To da haka wannan shine hikimar. Da abin da shari'a ta ce a yi, akwai hikima. Idan maza ta ce su yi, bata ce mata su yi ba, to akwai hikimar ta sa aka ce matan su yi. Idan namiji aka ce yi, dan wasu matan suna ga wadda abin da aka ce wa namiji wasu an ce ga nasu, wasu kuma mazan suna ga duk abin da aka ce ga na mace sai an ce ga nasu. Malam, ku tsaya iya nakun nan, kuma ku tsaya iya nakun nan waɗanda Allah ya ba ku ɗin nan, kuma ku tsaya iya wanda Allah ya ba ku nan. Akwai hikimomi da yawa da ke cikin abin da aka sa ku mata ku yi wa maza, haka kuma maza ku yi wa mata. Yanzu da yawa ba mu gano hikima ba ta ba wa namiji biyu a ba mace ɗaya. Amma da tafiya ta yi tafiya, ana tafiya, ana tafiya, Turawa suna ta hantaran mu, sai an raba gado daidai, sai an raba gado daidai, dole a ba mace biyu yadda ake ba namiji biyu, ko a ba namiji ɗaya yake ake ba mace ɗaya. Sai muka fara bincike akan hikima. Tunda mu musulmi mun yarda da abin da Allah ya ce, ko ba mu gano hikimar ba, a ba mu biyu a ba su ɗaya, haka muke ta tafiya. Su sun yarda su karɓi ɗaya, mu mun yarda mu karɓi biyun. To amma da makiya musulunci suka yi cakan mu cewa mun zalunce su, mun ba su ɗaya mun karɓi biyu, sai muka ce to wai ma meye hikimar ta sa aka ce mu karɓi biyu, me hikimar ta sa aka ce su ɗauki ɗaya? Sai muka gane biyun nan da aka ba mu an kuma karɓe mana su ta wata hanya an mayar musu. Ga hanyoyin guda takwas. Na farko, in za ka auri mace, kai za ka biya sadaki. A cikin nawa ake biyan sadaki? A cikin biyunka. In za ka auri mace, kai za ka kama gida haya, ko ka sai gida, ko ka gina gida. Akwai wanda yake gina gidan miliyan 1000 ya saka matarsa a ciki. Wallahi miliyan 1000 zai gina gida kawai don amaryarsa ta shiga ciki. Yanzu wannan na ci a bashi biyu, za ki tsaya kina wani zazzara ido? Yanzu wani kai, yanzu wani yana na wallahi ya fara siyan fili, in ka tambaye sai ci aure zai. Gidan nan fa da kake ginawa fa nata ne. Me ake cewa? Gidan hajiya. Gidanta ne, gidanta ne gidan. Sannan kuma ita tafi cin moriyar gidan fiye da kai. Kwana nawa muke a gidan? Wuni gaba ɗaya kana waje. In kai tafiya gaba ɗaya, amma ita awa 24 tana cikin gidan nan, ita take gyarawa, ta rushe inda take so, ta bige inda take so, ta ba inda take so, haka haka. In ta ga dama wata ran gaba ta haushi ma ta kulle ƙofar gidan, ka zo ka kwankwasa ta ki buɗewa, kuma ta san gidanka ne, amma ya zama nata. Da ta haihu shikenan ka mutu, ita da na 'ya'yanta ne, shikenan fa. Kun ji wannan ciyarwa. Kun ji na biyu, shayarwa. Duk abin da za ta ci mu muke kawa, duk abin da za su sha mu muke kawa, duk tufafin da za su ɗaura mu muke kawowa, duk ciwon da suka yi mu muke siyan magani.
Ko? In sun haihu, da ragon na suna da na ƙauri da kayan barka da kayanta da za ta sa da wanda jaririn zai sa da itacen da za a yi wanka da kuɗin maganin da za a biya a asibiti, in operation za a yi, duka kai ake wa operation ɗin a kwakwalwarka. Ta haihu da ciki, kai kuma ka haihu da ƙwaƙwalwa. To duk kaga, to yanzu wannan na an ce a baka biyu, sabulun wanka, oman wanki. In ilimi za ta ca za yi, mai gida kawo kuɗi, duk fitar da za a kai za ka ba da kuɗin mota, duk katin da za ka kai za ka biya kuɗin kati, ka biya kuɗin magani, ka biya kuɗin mota. Duk abin da mutane suke samu a waje, duk dukiyar da maza suke samu a waje, kaso 99.9 suna kashewa a gidansu ne da iyalansu. To yanzu an ce a baki ɗaya a bamu biyu, biyun ba an damu. To yanzu aka ce to shikenan, a ba su biyun a bamu biyu, amma a zo duk harkar gida a raba ta daidai. In na ce fa ne yau, ke kuma ki gobe. In an yi wannan haihuwar na sai rago, ta gaba ke zaki sai rago. In na biya kuɗin haya na wannan watan, ke zaki biya na wata gaba. In na biya yara kuɗin makaranta na wannan tam ɗin, ke zaki biya na tam gaba. Fito mu fita waje mu je mu nema tare. Wahala za su sha. Yasa Allah ya musu gata, ya ce babanki ya kula da ke in kina yarinya, mijinki ya kula da ke in kin yi aure, ƴaƴanki su kula da ke in kin tsufa. Akwai mutuncin da ya fi wannan?